Bismillahirrahmanirrahim. Afreen, kashi na 20. Da a da ne hankalin Fauziya idan ya yi dubu ya tashi da ganin kyautar waɗannan kuɗin. Amma yanzu sai ta ji sam bata wani ji komai ba. Ita dai babban burinta ta ji abin da take fatan ji daga gare sa. Bayan tafiyar yarinyar ya ɗago ya dubi Fauziyar ya ce, "Kyakkyawa, don Allah ku kula sosai, lafiyar yara tana da muhimmanci sosai. Sometimes people don't value their health until they lose it. That is why prevention is always better than cure." Ta gyaɗa kai, haka ne gaskiya, amma kuma wani lokacin rashin kuɗi ne. Mutane ba su da damar zuwa asibiti, sai dai su dogara da ƙananan chemist. Ya kalle ta da mamaki, "You sound very smart. Honestly, I like the way you think. Not everyone can see things that way." Ta yi shiru, zuciyarta na sake wani irin bugawa. Wannan yabo nasa ya tsaya mata a zuciya kamar rubutaccen zane. Bayan sun yi hira na ɗan lokaci ya miƙe tsaye cikin natsuwa yana gyara agogon hannunsa. "Alright, I shall get going. I am glad to see the little girl is fine." Ya juya zai shiga mota, zuciyar Fauziya kuwa ta yi wani irin tsalle. Shi kenan kenan? Ba zai faɗa min komai ba? Ba zai karɓi ko da lambar wayata ba? Duk da dai a zuciyarta take faɗin, da gaske baya jin komai game da ni? Ni kaɗai nake cikin wannan yanayin? Duk dai a zuciyarta take faɗin, da gaske baya jin komai game da ni? Ni kaɗai nake cikin wannan yanayin? Amma a fuskarta sai ta ɓoye wannan tunanin, sai ta dube shi kawai ta ce cikin ladabi, "Doctor, na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Insha Allah zan dinga tunawa da kai a duk sanda na zo addu'a." Ya tsaya kaɗan yana murmushi, "Thank you. Du'a is the best gift you can give to anyone. Na gode maki ke ma." Sai ya juya cikin natsuwa ya shiga motarsa ya ja a hankali ya bar unguwar. Fauziya ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon motar har ta ɓace daga idonta. Shin ni kaɗai ke jin wannan abu game da wannan bawan Allah ko kuwa Dr. Nasiruddin na ɓoyewa ne kawai? Kai, ina, Doctor ya fi ƙarfina, shi ɗin ba type ɗina ba ne, da ganinsa ɗan gayu ne, classic, babu ta yanda zai ji wani abu game da ni, ‘yar talakawa mai rayuwa a ghetto area irina, ta ba wa kanta amsa. Zuciyarta ta ƙara yin nauyi, ta ji sabuwar damuwa ta mamaye ta. Tsawon sati 2 kenan suna wasan ɓuya da ita, bata fasa kawo masa dai abincin ba duk safiya, sai dai kuma bata yarda su haɗu. Kai ko makarantar sai ya ce abincinsa kawai ke kawo ta, dan da ta kawo take juyawa, haka zai neme ta ya rasa. Idan ya shiga lecture hall ɗinsu ma haka zai dinga wurga ido ko ya ganta, wai ko ya yi katari da idanuwanta da suka saba tsayuwa a ƙyam a kansa a duk sanda yake lecture. A da, duk sanda ya ga idanuwan nata a kansa, wani takaici ke kama sa, duk da dai wani sashi na ransa na gaya masa ba wai shi ɗin take kallo ba, tana sauraron abin da yake faɗa ne domin ta fahimta. Yakan so yarda da hakan, musamman da da zarar ya yi tambaya ita ce ta farkon da ke ɗaga hannu ta bayar da amsa, amma idan 'yan abun na a kansa sai ya ƙaryata haka, kawai tana zuba masa ido ne da wata manufar. A yanzu sai yake neman waɗannan idanuwan cikin dubban idanuwan da ke gaban nasa ya rasa. Yana ji a yanzu ta taka wani matsayi a ransa ba tare da ya shirya ma hakan ba, tunda ta zama silar dawowar farin cikinsa, walwalarsa da kuzarinsa. Yana ji makusantarsa Dr. Farida da Mr. Mus'ab suna gaya masa canzawarsa da dawowarsa ainihin Mr. Farid ɗinsa, shi dai kawai sai ya yi murmushi. "Love, ka gaya min gaskiya, ko dai traditional test sun dawo ne?" Ya ɗan ja kumatunta yana ƙara gyara kwanciyarsa a saman ƙafafuwan nata. "Farin ciki na ai ba ga traditional test ya dogara fa. Farin ciki na ya dogara da wannan kyakkyawar halittar." Ya ƙarasa yana nuna ta. Ta yi ‘yar ƙaramar dariya. "Kana so ka ce ni na dawo da shi yanzu?" Da sauri ya gyaɗa mata kai, sosai ma kuwa. Wani abu ya soke sa, bai taɓa yi ba, amma bai san me yasa akan Fauza yake yi ba. Bai san me yasa yake yi wa Dr. ƙarya akan Miss Fauza ba, ba tare da shi kansa ya sani ba. Miss Fauza ce ta dawo masa da farin cikinsa, duk da breakfast kawai take basa, amma yana kai sa har ya tashi daga ofis. Da kuma ya zo gida, ruwan shayi kawai yake sha ya ji sa daidai. Amma me yasa ya ce Dr. Farida ce? Ya ɗan kalle ta, yanda take ta murmushi sai duk ya ji babu daɗi. Ya rintsa idanuwansa a hankali cikin son kawar da wani sabon yanayi a jikinsa. A karo na huɗu motarsa Honda Accord ta sake yin fakin daidai ƙofar gidan Miss Fauza. Wannan karon wayarsa kawai ya ɗauka ya kira ta, kiran da sai da ya yi regretting da ma bai yi shi ba.
Tana barci a lokacin. Muryarta cikin magagin barci ta sake ratsa dodon kunnuwansa, ta zarce har can cikin ƙashi da tsokarsa. Ta yi wani tasiri a ransa, ta yanda har ya bar wurin ya koma gida yana tunaninta. Bata wani ɓata lokaci ba ta fito, a shirye tsaf duk da fuskarta babu wata kwalliya. Hasali ma da ka kalle ta zaka fahimci ta yi barci ne. Har inda yake ta ƙaraso, ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna, yayin da shi kuma yake zaune a mazauninsa na direba. Sun jima shiru bayan gaisuwarsu kafin ya dube ta da idanunsa masu ɗauke da tambayoyi. "Miss Fauzan," ya kira sunanta cikin natsuwa. "Me yasa kika daina zama a makaranta? Kwana da dama bana ganin ki. Me ya faru, ko wani abu na damun ki?" Ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta, tana jin kunya sosai. A hankali ta ce, "Babu komai sir, kawai dai," sai kuma ta kasa ƙarasawa don bata san me za ta ce ba kuma. Sai ya ɗan kau da kansa daga gare ta. Sannan ya ɗora cikin wata irin murya, "Kamar ma daman can baki wani ba karatunki serious ba." Nan ma bata da amsa sai wasa da yatsunta da ta ci gaba da yi. "Look Fauzan, education is power, especially for you, for ku 'yan mata. Karatunki ne garkuwarki, shi ne makamin da zai kare ki daga kowane irin wulaƙanci a rayuwa. Ki yi ƙoƙari ki dage, ki ɗauki karatunki da kima. Kin samu damar da ba kowacce mace bace ta samu. Wata tana son yi bata da hali, wata ga halin babu dama, wata ga duka amma babu ƙwaƙwalwar yin. Ke Allah ya baki duka, kada ki bari wani abu ya katse miki wannan dama. Na tabbata kina da basira and I don't want to see it wasted. Ilimin mace shine zai taimaka mata a zamantakewarta da mijinta, shi zai taimaka mata wajen kula da kanta, mijinta da ma 'ya'yanta. Ilimi ga 'ya mace, Fauza, garkuwa ne, gishiri ne kuma madubi ne a gare ta." Kalamansa sun shiga ranta sosai, sun kuma yi tasiri fiye da yadda take tunani. A take tunaninta ya hasaso mata can baya da abin da ya faru. Ta auna, da tana da wannan ilimin maybe ba zai faru da ita ba. Za ta kare kanta, za ta ba wa kanta kariya da taimakon Ubangiji. Ta soma karatu ne ba wai domin tana ra'ayi ba, domin ɗana tarko ne kawai. Amma waɗannan maganganun nasa sai suka nemi canza mata akala. Idanuwanta suka yi ja saboda tausayin kanta, tana jin kalamansa kamar sanyi ne a zuciyarta. Sai ya ƙara juyawa gare ta ya ce, "Tell me, me yasa ba kya son mu haɗu? Duk lokacin da za ki kawo min abinci sai ki yi tafiyar ki." Shiru babu amsa. Ya sake cewa, "It is because of that warning da na yi miki kwanaki?" Da sauri ta ɗaga masa kai. "A'a sir, ba don haka ba ne, kawai ba na son na zama matsala a rayuwarka." "Haka ne mana," ya ayyana a ransa, yana ɗaura fuska duk da zuciyarsa ta ɗan karye. Muryarsa ta dushe ya ce, "If that is the case," sai ya ɗan yi shiru kamar mai jin nauyin maganar a bakinsa. Zuwa can kuma dai ya ce, "Then I'm sorry. Na yi harsh word sosai lokacin nan. I shouldn't have spoken to you like that." Zuciyarta ta buga. Bata taɓa tsammanin za ta ji irin wannan daga bakinsa ba. Sai ta ce cikin sanyin murya, "Babu komai sir, wannan ai ya wuce." Ya ja numfashi sannan ya ciro wani envelope mai ɗauke da kuɗi daga aljihunsa ya miƙa mata. "Ga wannan, kuɗin abincinki ne kullum da ba kya tsayawa ki karɓa, sannan ga plates ɗinki da food warmers a cikin boot. Zan sa mai gadi ya kawo miki yanzu." Sai ta yi saurin matsawa ɗan baya kaɗan ta dube sa tana girgiza kai. "A'a sir, ba zan karɓa ba. Ka ajiye wa kanka kuɗin nan, ni ba kuɗi ke sa ni yi maka abinci ba." Ya ɗago kai da mamaki yana kallon ta kai tsaye. "Saboda Afrin, saboda soyayyar da nake yi wa Afrin. You deserve more than this. That little girl is like my own blood." Idan ta yi dariya, kyakkyawar wushiriyar bakinta ta bayyana. "Idan na ganta cikin farin ciki, that is enough payment for me." Sai zuciyarsa ta buga kamar an danna gangi. Ya kasa cewa komai sai dai idanuwansa da suka tsaya a kan nata. "Please sir, ka gaishe min da ita, ka shafa min kanta. And duk sanda kake buƙatar abinci daga wurina, either breakfast, lunch or dinner, special pack for someone or anything ma dai, just feel free and ask me. Insha Allah I will do it," ta ƙarasa da tabbatarwa. Bakinsa ya ɗan motsa da niyyar cewa wani abu, kiran sallar magariba ya katse sa. Tun kafin ya ce komai ta riga sa da, "Sir, time ɗin sallah yayi, sai anjima." Sai ta ɓalla murfin motar, kafin ya farga har ta fice ta bar sa da ƙamshinta. Sai ya tsaya cak, zuciyarsa cike da nauyi.
Idanunsa na bin bayanta har ta ɓace. Ya koma ya jingina a jikin seat yana maida numfashi kamar wanda ya yi tseren gudu. "Why her? Why does she make me feel this way?" Ya furta a ransa. Sai ya rufe idanuwansa ya ɗora hannayensa a goshi. Duk yadda ya so ya daure, zuciyarsa ta kai shi inda bai taɓa tsammani ba. Ya jima zaune a motarsa amma bai kunna ignition ba. Hannunsa ya riƙe steering wheel yana dafe da kai, tamkar mutumin da ya kasa yanke hukunci. Idanunsa suka rufe, sai murya da kalaman Miss Fauza suka dinga maimaita kansu a cikin zuciyarsa. Saboda Afrin, saboda soyayyar da nake yi wa Afrin. You deserve more than this. That girl, that little girl is like my own blood. Idan ta yi dariya, kyakkyawar shirar bakinta ta bayyana. Idan na ganta cikin farin ciki, that is enough payment for me. Zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Bai taɓa jin wata mace ta faɗi kalma mai nauyi a ransa haka ba sai wannan. Babu wata macen da kalamanta suka taɓa tasiri a ransa sai wannan. Ba wai soyayya ba ce kai tsaye, amma wata irin nutsuwa, wata irin gaskiya ya hango a ƙwayar idonta. Ya ɗan murmusa ma kansa, amma murmushin ba na farin ciki ba ne, sai dai na rikicewa. "Why her?" Ya furta a hankali, idanuwansa na kallon ƙofar gidan da ta shige. Jin an fara sallah a masallatai ya sa shi kiran mai gadi ya kwashe kayanta da ke cikin boot ɗin ya shigar mata da su, sannan shi kuma ya kunna motar ya bar ƙofar gidan yana waiwaye. Sai da ya fita titi tukunna ya tsaya ya yi sallah a wani masallaci ya ɗauki hanyar gida. Tafiyar ta zame masa mai nisa fiye da yadda ya saba. Duk inda ya hango hasken fitilu sai ya ga kamar sun haska masa murmushinta. Duk inda ya ji yara suna dariya sai ya tuna da yarinyarsa Afrin, da yadda Miss Fauza ke son ta da gaske. Lokacin da ya isa ƙofar gidansa, mai gadinsa ya riga ya buɗe masa gate. Ya yi fakin a hankali ya kashe motar, sannan ya jingina da kujera, bai fito ba nan take. Ya ɗan yi shiru ya ɗora hannuwansa biyu saman fuskarsa kamar wanda yake son ɓoye damuwarsa. Ya furta cikin sanyi, "Ya Allah, wai me yasa wannan yarinyar ta yi mini tasiri fiye da duk yadda nake zato?" Ba shi da amsar tambayar shi, don haka sai ya buɗe motar ya fito. Yana tafiya a hankali tamkar wanda yake ɗauke da nauyin duniya a kafaɗunsa. Har lokacin bai san wane hali yake ciki ba, soyayya ce, tausayi ne ko wani abu daban. Yana shiga cikin gida, Afrin ta fito da gudu ta rungume shi tana faɗin, "Daddy, you are late today." Murmushi yayi da ƙyar ya ɗaga ta sama ya rungume ta. Amma a zuciyarsa yana jin kamar maganar Fauza na sake maimaituwa a kunnensa. Saboda Afrin, saboda soyayyar da nake yi wa Afrin. You deserve more than this. That little girl is like my own blood. Idan ta yi dariya, kyakkyawar shirar bakinta ta bayyana. Idan na ganta cikin farin ciki, that is enough payment for me. Ya ji jikinsa ya yi sanyi lokacin da matarsa ta iso jikin nasa. Sai ya yi iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya kawar da waccan damuwar duk da tana liƙe a ransa. A daren nan, kafin ya rufe idanunsa, sai da ya sake furta sunanta cikin ransa. Miss Fauza. Wai na ce ba? Mr. Farid fa yana ruwa kusa da Hamisu Breaker. Ni dai babu ruwana. Kai da uwar gida mai capacity. Shekara ta 2020. Wani fili ne mai yawan yalwa cike da hasken wata ga wata iska mai sanyaya zuciya. A can gaba da ita kaɗan ta hango shi zaune sanye cikin farin kaya yana kallon ta da murmushi mai taushi. "Fauziya," ya kira sunanta cikin muryar da ta fi koyaushe daɗi a gare ta. Ta tsaya cak tana kallon sa, zuciyarta na bugawa da sauri. "Why are you running away from me?" Ya ƙara tambaya yana takowa a hankali har ya tsaya gabanta. Ko baki fahimci ni ma ina son ki ba ne? Hannunsa na ƙoƙarin kama nata, fuskarsa ɗauke da murmushin nan da ke dakar mata zuciya. Kafin ta bashi amsa sai ta farka cike da firgici. Zuciyarta tana dukan tara-tara kamar wacce ta yi tseren gudu. Ta zauna a gefen katifarta dafe da ƙirjinta tana faɗin "Subhanallah." Sai kuma ta dafa kanta da hannunta biyu, idonta ya cika da hawaye marasa dalili. Wannan abu da take ji game da shi yana ba ta tsoro, yana rikita mata zuciya. Tun ranar da ya zo zuciyarta ta shiga wani sabon yanayi da ita kanta bata iya misaltawa ba. A daren ranar ta kwanta amma idonta bai rintsa ba. Duk lokacin da ta lumshe ido sai ta ga murmushin Dr. Nasiruddin yana bayyana a zuciyarta. Ya Allah, ta furta cikin ranta tana juyawa kan katifarta. Why am thinking about him this much? Take yawan tambayar kanta.
Duk lokacin da ta ɗauki littafi ta karanta, zuciyarta sai ta haska mata hotonsa, farar rigarsa, gilashin idonsa, sajen da ya kewaye fuskarsa, faffaɗan ƙirjinsa da yadda yake dubanta cikin natsuwa, yadda yake juya ɗan ƙaramin bakinsa da yadda yake furta kalmomi cikin bawa kowace kalma haƙƙinta. Sai ta dafa ƙirjinta ta ce, ya Allah, idan son shi ne ke shiga zuciyata, ka sa hakan alkhairi ne a gare ni. Ka bani natsuwa ka kuma juyo min da hankalinsa, idan kuma akwai jarabawa ciki, ka bani ƙarfin zuciya. To lallai Miss Fauziya, kin yi abin da ya dace. To sai mu ce amin. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.